Ta ce, "Ni zan faɗi magana ki musa min don ubanki? 'Yar matsiyata da ke, zan yi musayar baki?" Tana shirin ƙara ɗauke ta da wani marin, Cucu ta yi sauri ta shige gabanta. Wani banzan kallo ta watsa wa Cucu ta ce, "Ke kuma ina ruwanki? Matsa ki ban waje." "Ba zan matsa ba. Idan ke baki san darajar ɗan adam ba, ni na sani. Me yarinya ta yi miki don zalunci za ki yi mata irin wannan marin? Don kina tutiya da arziki? Ki fa sani, arzikin nan da kike taƙama da shi, Allah ne yake rabawa ga duk wanda ya so. Su ma talakawan, ba su suka yi kansu ba, Allah ne ya yo su haka. Haka masu arzikin ma, duka yin Allah ne. A kan me za ki dinga wulaƙantar da na ƙasa da ke, don dai kawai suna ƙarƙashinki?" Wani banzan kallo Amira ta watsa mata kafin ta ce, "Allahu akubar, ke kuma yaushe kika fara wa'azi ba mu da masaniya?" Banza Cucu ta yi mata, tare da kama hannun 'yar aikin suka yi waje. Kuɗinta 20,000 da ke jakarta ta bata tare da bata haƙuri. Kafin ta dawo inda ta samu MD haka ta bar sa, kamar komai bai faru ba. A ranta ta ce, "Wallahi hada laifin yaya da ya bari matar nan take iskanci yanda ta so." Bata kuma waiwayar Amira ba, ta yi wucewarta ɗakin da take sauka. Tana jan tsaki, haushi da tsanar halin Amira. MD ko sai bayan barin Cucu wajen ya rufe Amira da faɗa akan abin da take bata kyautawa. Nan fa ta tuɓure ta ce, "Wallahi ko me zai ce sai dai ya ce, amma in dai akan wannan ne, yanzu ta fara." Ganin ɓata bakin shi ma zai yi, rabuwa ya yi da ita. Kwanan Cucu 2 a gidan, wanda kamar a ƙaya ta yi shi, ta koma gida. Ko da ta koma ta ba wa Ammi labarin abin da ya faru. Girgiza kai ta yi ta ce, "Rabu da ita, duniya ce." MD ko yana nan yana lissafin kwanakin da ya rage wa su Cucu su koma makaranta. Kowa idan zai koma makaranta, baƙin ciki yake na rabuwa da gida. Banda Zara da ke ɗokin komawarta sukul. Don wannan karon ba ƙaramar takura ta sha ba wajen Mama Rabi. Ba bugu, amma akwai zagi da baƙaƙen maganganu. Ga ayyuka, duk da wannan baya damunta saboda ta saba. Yau ne komawarsu sukul, wanda tun da safe ta shirya. Bayan Baba ya sallame ta da abin da ke aljihun shi, duk da da ƙyar ta amsa. Nan ya yi mata nasihohi kamar yadda ya saba yi mata. Bayan fitar shi, ba jimawa ita ma ta shirya sosai. Ta ji daɗin rashin ganin Mama Rabi a gidan. Don yanzu ta tatarar wa kanta yawo. Gidan su Asmi suka wuce, inda daga can suka wuce tasha suka hau motar Zaria. Minti 50 mai kyau ya kai su har hostel. Bayan sun huta, wayar ta Zara ta janyo tare da danna wa Cucu kira ta ce, "Ya dai daughter, mun fa shigo ba mu ganki ba." Daga ɓangaren Cucu ta ce, "Haba, daman na fi son sai kun zo na zo, ni ma ga ni nan tahowa. Gobe, daman na gama packing ɗin komai na." "Ok to muna kallon hanyanki, ki gaishe da Ammi." "Za ta je, zan faɗa mata insha Allah." Washe gari Cucu ta shirya ta taho makaranta, wanda direba ne ya kai ta. MD bayan ya shigo gidansu, ganin bai ga Cucu ba ya sanya shi tambayar Ammi ya ce, "Ina Cucu wai Ammi?" "Ai ta koma makaranta tun ɗazu." "Kenan ba ta yi maka bankwana ba?" "Auta kenan, wani abun sai ita. Na fa zata ta yi maka bankwana." Girgiza kai yayi ya ce, "Maybe ta kira wayata tana kulle." Ko da ya koma gida, tun a hanya yake jin shi cikin farin cikin da ya rasa dalilinsa. Kwana 2 da komawar Zara sukul, MD ya rasa ta hanyar da zai je Zaria. Ga hankalin shi da ya tashi. Kiran da Hajiya ta yi mishi ta ce ya saurari zuwanta, kar ya zaci ta manta, duk da Amira ba ta fiye damuwa da halin mijinta ke ciki ba. Amma wannan karon sai da ta tambaya ta ce, "Honey, lafiya wai?" Kallonta yayi ya ce, "Me kika gani? Na ga kamar akwai abin da ke damunka." Numfashi ya ja ya ce, "Nothing, kawai tafiya ce ta kama ni Germany, to ba na son na tafi na barki ne shi ya sa, saboda zan yi kewarki."
Murmushi Amira ta yi cike da jin daɗi ta ce, "Kai honey, sai ka ce yau ka fara tafiye-tafiye? Ka yi tafiyarka, wallahi ba komai. Ni daman America nake son komawa, na gaji da zaman Nijeriya." Da mamaki MD yake kallonta. A tunanin shi za ta ce sai dai su tafi tare ne, ko ta kawo ƙabli da ba'adi. Amma ya ga cikin sauƙi, kamar ma so take ya tafi. Girgiza kai kawai yayi ya ce, "Ko irin kewar nan tawa ba kya jin zaki yi? Ko kamar ma so kike na tafi?" Shigewa ta yi jikin shi ta ce, "Ba haka ba ne honey. Ka san na fi kowa son ka da ƙaunarka da kuma kishinka. Ka san babu abin da zai hana ni kewarka. Kawai dai na ji daɗin tafiyar taka ne, saboda za ka bar ƙasar nan. Ta sa idon 'yan mata su daina kalle min kai shi ya sa." Can Germany ɗin ba 'yan mata kenan?" Haɗa fuska ta yi tamau tare da cewa, "Ai dai na san yanda ba ka kula 'yan mata a nan, can ma ba za ka kula su ba." "Zancenki kenan Amira, kullum magana ɗaya. Ya ci a ce tsawon shekara 10 kin san waye mijinki. Kin san sarai babu macen da ta isa ta ruɗe ni, ke kaɗai ce tal, daga ke ba ƙari. To meye za ki dinga tada jijiyoyin wuya? Kullum magana ɗaya kishiya? Kin san da ina yi miki kishiya tsawon shekarun da muka yi da ke, da na yi. Ko kuma da kin taɓa samun labarin ina da 'yan mata ko budurwa. To why za ki dinga damun kanki?" Sosai Amira ta ji daɗin kalaman mijin nata. Da murmushi a fuskarta ta ce, "Na san da haka, mijin da babu kamar sa. Ina son har kullum ka dinga riƙe min amanata. Please, MD, wallahi ka san ba na son kishiya. Ina son ka yi min alƙawarin ba za ka taɓa min kishiya ba, ko da bayan raina ne. Please, wallahi ina jin da ka yi min kishiya, gwara a ce ga ranar mutuwata, ta fiye min sauƙi." Ta ƙarasa faɗa tana fashewa da kuka. Rungume ta jikin shi MD ya yi, duk da ba yau Amira ta saba irin wannan maganganun ba. Amma yau ɗin nan ta karya masa da zuciya. Ya san duk maganar da ke fitowa bakinta da gaske take. Ya san ba ƙaramin so Amira take yi mishi ba. Lallashinta ya shiga yi sosai, cikin kwantar da murya da kalamai masu daɗi, har ya samu ta yi shiru. Da daddare, ko da ya ga ta yi bacci, tashi ya yi zaune, ya kasa tsaye ya kasa zaune. A ran shi ya ce, "Why, Hajiya za ki yi mana haka? Me yasa kike son ki ruguza min farin cikin mata? Ina ruwanki da rashin haihuwata? Tunda ke kina da yaran, meye ruwanki da nau? Me yasa kike ƙoƙarin tarwatsa farin cikina da na matata?" Iska ya fezar mai zafi. Zirga-zirga ya fara a tsakiyar ɗakin. Tabbas, dole ne ya samu mafita cikin sauƙi ga yarinyar ma da Jabir ya ba da shawarar mafita da ita. Ba mafitar, sai ma ƙara rikita abubuwa da hakan ya yi. Tsaki ya ja a ranshi ya ce, "Tabbas, dole ne yarinyar nan ta yi ciki ko tana so ko ba ta so. Don ba zan taɓa jurar ganin Mira cikin wannan halin ba." Kwata-kwata kanshi ya ƙulle. Ta ko'ina ya hasaso sai ya ji ba mafita. Dole dai yarinyar nan da Jabir ya maƙala masa, ita zai samu mafita ta hanyarta. Bai samu bacci ba sai can cikin dare. Bayan ya gama nafilfili da addu'o'i akan Allah ya kawo masa mafita a cikin rayuwarsa. Washegari ko da ya tashi asuba har lokacin da ya dawo daga masallaci, Amira bacci take. A hankali ya hau tashinta, ta ƙi tashi. Da ta tashi sai ta koma. Cikin 'yar ɗaga murya ya ce, "Wai ba za ki tashi ki yi sallah ba? Amira, kin sani sarai ba na son sallar safen nan da kike." Cikin gigin bacci ta ce, "Don Allah ka rabu da ni, ba na yi." Duk da ya yi mamakin yaushe ta fara period, sai ya yi tunanin ko cikin dare ya zo mata. Ƙyale ta yayi ya shiga wanka. Bayan ya fito ya shirya cikin shigarsa ta ƙasaitattun kayan da ya saba sawa. Sai baza ƙamshi yake. Yana cikin duba wasu document a kan makekiyar kujerar da ke ɗakin.
Ya ga tashinta. Kallo ɗaya ya yi mata ya ci gaba da abin da yake. Yana ganin sanda ta fito bayan ta yi wanka. Yana kallonta sai da ta gama shirinta tsaf, haɗa kwalliya sosai. Ya yi mamakin ganin ta ɗauko hijab da darduma ta kabbara sallah. Ya san wannan ba shi ne karo na farko ba da take haka. Amma ya rasa dalilin da ya sa yanzu yake ganin ɗabi'un nata a wani kala. Tunowa ya yi da Zara, yarinya ƙarama, amma bai taɓa ganin lokacin sallah ya wuce ta ba. Shi har mamaki yake yanda yarinya ƙarama take da wannan ibadar. Don wani yana jin ta tana raba dare tana ƙiyamul laili. Shi kanshi ya san duk ƙoƙarin shi na ibada yarinyar ta shanye sa ta dame sa. Yana cikin wannan tunanin kuma sai ya tuno da ƙira'ar ɗayar yarinyar da muryarta ta kasa barin ƙwaƙwalwarsa. Lumshe ido ya yi, don shi a rayuwarsa yana son ya ga mace mai ilimi. Musamman ta haɗa biyun nan, addini da kuma na boko. Ya san dai Amira ɓangare ɗaya ya yi sa'a, tana da ilimin boko da wayewa, da duk taron da ya je da ita na manya ko ƙasashen ƙetare, tana fidda shi kunya, don ba ya da shakkar ko ina ya je da ita, sai dai inda ta samu tangarɗa ɓangaren ilimin addini. Yana cikin wannan tunanin, ya ji ta gefen shi ta rungumo sa ta ce, "Sannu honey, good morning." "Morning, ya kike?" "Fine," ta ba sa amsa. Kamar ba zai yi magana ba sai kuma ya ɗago ya kalle ta ya ce, "Amira, me yasa kika raina addini haka? Sau nawa zan yi ƙoƙarin sauya ki daga kan wannan muguwar ɗabi'ar?" Tashi Amira ta yi tare da fara ƙunƙuni ta ce, "Wallahi honey, ka ɗauko wani hali kwanan nan wanda da baka da shi. Abubuwan da baka magana a kansu a da, yanzu komai na yi sai ka ce ban yi daidai ba. Daidai ne ban sani ba? Me zan yi ya yi daidai?" Ta faɗa tana ficewa daga ɗakin. Da kallo ya bi ta kafin ya maida idonsa ga aikin da yake ya ce, "Allah ya shirye ki." Ba a yi awa guda ba ya ga shigowarta ɗakin tare da akwati. Ta yafa mayafin doguwar rigar a kai. Kallon shi ta yi ta ce, "Honey, na fa shirya." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ina zuwa?" "Amerika," ta ba sa amsa kai tsaye. Duk da mamakin abin da ta faɗa, amma bai nuna mata ba. "Allah ya kiyaye," ya ba ta amsa. "Uhum, to haka kawai za ka ce, ba rakiya ba komai?" Sai sannan ya ɗago ya kalle ta ya ce, "Ni da ban san da tafiyar taki ba, yanzu kuma baki ji addu'a na yi ba, me kike son na ce?" Ba tare da ta ƙara cewa komai ba, ta je ta rungume sa tare da bashi kiss a kumatu ta ce, "Bye honey, sai mun yi waya." Tana gama faɗar hakan ta bar ɗakin tana sauri. Sai bayan fitarta da awa 3 sannan MD ya fita. Escort ɗinsa suka biyo sa, ɗaga musu hannu ya yi. Motar shi da ba kowa ya san shi da ita ba ya hau, kafin ma ya yi horn, security sun buɗe masa gate. Ya yi wa motarsa key sai Zaria. Ko da ya isa, gidansa ya nufa. Duk da ya ga gidan yana buƙatar shara da mopping, don ya fara ƙura. Tunani ya dinga yi yanda zai haɗu da yarinyar, don yana tsananin buƙatar ta. Wani tunani ne ya faɗo masa, mai zai hana ya yi irin waccan dabarar da ya yi na kiran Malam Umar? Ya ce a kira masa Zara Yusuf, don ya riƙe sunanta raɗam. Cikin ikon Allah, ya san ta. Sai kuma ya tuna kar malam ɗin ya yi zargin akwai abin da ke tsakaninsa da yarinyar, don ya lura da irin kallon da yake masa. Tsaki ya ja ya ce, "Laifina ne da ban anshi lambarta ba." Wani tunani ne ya faɗo masa. Kiran direban da ya ɗaukar mata wanda zai dinga kai ta sukul ya yi. Bayan ya ɗauka, ya amsa gaisuwarsa, a taƙaice ya ce, "Don Allah, ka riƙe yarinyar nan da kake ɗaukowa daga makaranta?" Daga ɓangaren direba ɗin ya ce, "Eh ranka ya daɗe." "Ok, gobe ina son ka je sukul ɗin lokacin tashin su daga lectures, ka ce ni na aiko ka ka ɗauko ta."
To shikenan ranka ya daɗe, an gama. Dama ɗan Zaria ne, kuma bai san MD a fuska ba, amma ya san sa a baki. Washe gari Zara fitowarsu daga lectures kenan, sun fito harabar da za su wuce hostel, ta ji an ce Hajiya. Bata amsa ba, saboda bata yi tunanin da ita ake ba. Ci gaba da tafiya suka yi, ganin hakan ya sanya direba ɗin bin su ya ce, Ranki ya daɗe, ina yini? Yusuf ne ya kalle ta ya ce, Da ke fa yake daughter. Kallonsa ta yi, sai ta kalli direban. Duk da da farko bata gane sa sosai ba ta ce, Lafiya. Cikin girmamawa ya ce, Lafiya ƙalau Hajiya. Daman Alhaji ne ya turo ni ya ce na ɗauko ki. Na ce miki shi ya aiko ni. Numfashi Zara ta ja tare da sauke ajiyar zuciya, irin an dame ta ta ce, Ka ce masa na ce ba zan zo ba. Cikin girmamawa ya ce, Umarni ne ya bani Hajiya, don Allah ki daure ki shigo. Ni ma saƙo na baka ka kai masa, ta faɗa tana yin gaba. To masu sauraro.